نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 46 a sharhin Khulasatu Targhib da muke gabatarwa, hadisai na targhib wa tarhib, littafin al-Imam al-Munziri. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya masa rahama. Za mu shiga sabon sashi, shafi na 38. Ya yi masa suna Kitabu Tahara, wato littafin da yake bayani game da tsarki. Ya yi babi na farko, yana cewa a tarhibu min takalli ala turuqin nasi, wato ana tsoratar da mu game da biyan buƙata akan hanyoyin mutane, aw zillihim, ko a inuwarsu, aw mawaridihim, ko a hanyar ruwa. Wa targhib fil inhirafi, kuma ana kwadaita da mu game da karkatawa an istiqbalil qibla, game da fuskantar alqibla, wastidbariha, da juya ma alqibla baya a makewayi. To wannan shine abin da darasinmu na yau ke karantarwa, alƙibla ga makewayi. To amma akwai mushkila a nan. Mushkilar ita ce malamin ya yi kuskure, shi wanda ya rubuta littafin nan bai ambaci dalilin da yake nuna ana kwadaitar da mu mu karkata, wato kada mu fuskanci alƙibla a cikin makewayi ba. Ya dai kawo shi a babi, don asali wannan babin yana littafin al-Imam Munziri, wato shine at-targhib fil inhirafi an istiqbal al-qibla. Ana kwadaitar da musulmi idan ya shiga makewayi kada ya fuskanci alƙibla, wastidbariha, kuma kada ya juya ma alƙibla baya. Amma idan ka dubi hadisan da ya kawo anan duka, babu wani hadisi guda da ya zo da shi wanda yake kwadaitar da mu akan haka. To wannan kuskure na biyu kenan. Mun gabatar da don akwai, in ka dubi shafi na 18 a littafin nan, inda yake magana game da riya, a tarhibu minar riya, ana tsoratar da mu game da abin da ya shafi riya. To sai ya ce wa ma ya ƙulu man khafa shay'an minhu. Idan kana jin tsoron riya, to ga abin da zaka faɗa. To amma sai ya zama har ya gama babin bai kawo wannan addu'ar ba. Wannan shi yasa Duk sa'ilin da mutum ya rubuta littafi, komai iliminsa, yana da kyau ya samu wani ya yi bitar littafin, don tana yiwuwa akwai abin da sauri da kake yi sai ya sa ka manta ba ka sa shi ba. Akwai dalilai waɗanda ke sa haka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi ladan ƙoƙari da ya yi. Amma ba shakka wannan matsala ce muhimmiya, matsala ce mai girma, kamar yadda ya kawo babi a kai. At-tarhibu min at-takhalli ala turuqin nas. Idan ana magana akan tsarki, matakin farko shine abubuwan da aka hana ka kafin a ce ga abubuwan da aka ce ka yi. Ya fara kawo mana abubuwan da aka hana. Menene aka hana? Shine mutum ya biya bukatarsa ala turuqin nasi, akan hanyoyin mutane. Idan an ce biyan buƙata, wato mutum ya yi fitsari ko ya yi bahaya akan hanyar da mutane suke bi. To wannan ba ƙaramin laifi ba ne. Au zillihim, ko a inuwar da mutane ke zama su huta, mutum ya je ya fitsari ko ya yi bahaya. Au mawaridihim, ko abin da ya shafi ruwa. To dama abu biyu yake haɗawa. Idan an tsoratar, idan an kwaɗaitar, sai a tsoratar. To wannan ana tsoratar da mu ne, sai kuma ake kwaɗaitar da mu fil inhirafi an istiqbalil qibla, game da karkatawa dangane da fuskantar alƙibla, wasu dibari da kuma juya ma alƙibla baya. Wato abin nufi, alƙibla tana da daraja ta musamman ga musulmi, musamman abin da ya shafi biyan buƙata. To kaga akwai hadisai ingantattu masu yawa waɗanda suka zo da bayani a kai, amma cikin ikon Allah da yake yana son ya takaita littafin, sai ya manta bai saka koda guda ɗaya daga cikin waɗannan hadisan ba. Zan karanta hadisi guda ɗaya, wato daga cikin waɗanda ya kamata a ce an kawo a nan, wanda yake kwaɗaitar da mu idan za mu biya buƙata, idan za mu yi fitsari ko ba haya, kada mu fuskanci alƙibla kuma kar mu juya ma alƙibla baya, saboda abu biyu ne: istiqbalul qibla wastidbaruha. Kar ka fuskanci alƙibla kuma kar ka juya ma alƙibla baya. Hadisin Abdurrahman bin Yazid ad-Dimashqi, wani tabi'i ne wanda ya ruwaito daga Salmanul Farisi, Allah ya kara masa yarda. Salmanul Farisi sahabin manzon Allah ne. Yake ba da labari, ya ce kila lahu, akwai lokacin da aka taɓa tambayar Salmanul Farisi, kaga wannan kenan bayan rasuwar manzon Allah. Qad allamakum nabiyyukum kulla shay'in, an ce annabinku ya koya muku komai, hatta qira'ata, har yanda za ku ba haya. Wani yake tambayan Salmanul Farisi, yake ce masa, ai annabinku ya karantar da ku komai har yanda ma za ku yi ba haya. Kala, sai Salman Farisi ya ce, ajal, ƙwarai kuwa. Wato kaga ya gaskanta abin da wannan mutum ya faɗa, annabi ya karantar da sahabbai komai. Shi yasa ya ce qad allamakum nabiyyukum kulla shay'in. Kaga ya gwada cewar duk wata tarbiyya, duk wani ladabi na ƙwarai, annabi ya karantar da sahabbansa sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Saboda manzon Allah rahama ce ga duniya. Saboda ka duk abin da ya zama akwai rahama a cikinsa, to annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ƙoƙarin karantar da sahabbai. Salman al-Farisi ya ce, laqad nahana, haƙiƙa annabi ya hana mu an nastaqbil al-qiblata liga'itin, idan muna ba haya, muna biyan buƙata, kar mu fuskanci alƙibla, au baulin, ko in muna fitsari, au an nastanjiya bil yamin, ko kuwa mu yi tsarkin bayan mun gama biyan buƙatar mu, mu yi tsarki da hannun dama. Sai ce au an nastanjiya bi aqalla min salasati ahjarin, ko idan za mu yi amfani da dutse ta wajen goge najasa, to kar mu yi amfani da duwatsu da suka kasa guda uku. Sai ce au an nastanjiya bi raji'in au bi azmin, annabi ya hana mu idan za mu goge najasa mu yi amfani da kashin dabba ko mu ɗauko ƙashin wata dabba mu ce za mu yi tsarki da shi. Annabi duk ya hana waɗannan.
Kaga kuma ya shafi kiwon lafiya. Hadisin yana Sahihu Muslim, babul istitaba, hadisin 262, yana Sunan Abi Dawud, Sunan Tirmizi, Sunan Ibn Majah wa gairihim. Shi wannan mutumin wanda yake tambayan Salman al-Farisi, shi Salman al-Farisi sahabin manzon Allah ne. Wanda yake tambayansa din ba Yahudi ne. Wannan ya zo a littafin Hidayatul Hayara na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, wanda ya rubuta musamman akan Kiristoci. Yana mujallar na farko, shafi na 446. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce innahu yahudiyyun, wannan mutumin ba Yahudi ne. So kaga wannan hadisin guda yana ma Sahihu Muslim, hadisi ne ingantacce, amma kaga da ya babin sai ya manta ko da wannan hadisin da in ya kawo shi shikenan, ko da guda ɗaya ne, don akwai babukan da zaka ga hadisi ɗaya yake sawa, amma wannan sai ya zama bai ma sa shi ba. To shi wannan hadisin in muka lura da shi yana ɗauke da abubuwa muhimmai guda biyu. Na ɗaya, shumulu ta'limin nabi sallallahu alaihi wasallam hatta innal Yahuda qad alimu zalika. Karantarwar manzon Allah ya shafi rayuwa gaba ɗayanta. Shi annabi sallallahu alaihi wasallam karantarwansa ba wai ya shafi ibada kawai ba ne, rayuwar musulmi gaba ɗaya karantarwar manzon Allah ya shafa, har ma Yahudawa sun sani. Ai shi yasa ba Yahuda yake gaya Salman Farisi, ai annabinku ya koya muku dukkan komai. Kaga yana nufin ba ma ibada kawai ba, mu'amala da zamantakewa da abin da ya shafi wato ladubba, hatta na biyan buƙata, annabi ya karantar da sahabbai. Wannan yake baka misali da haka, har Yahudawa sun sani. Saboda ka yi sakar ka ɗauka darajar manzon Allah musulmi kaɗai ya santa, wallahi kafirai ma sun sani. Shiriya ce Allah bai nufe su da yi ba, amma babu ɗan adam da bai san darajar Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. In kaga bai sani ba, to bai kusanci musulunci ba. Amma duk wanda ke rayuwa kusa da musulmai to ya san waye Annabi Muhammad. To bare kamar a Damascus ta Syria, wannan lokaci shine nan ne headquarter musulunci gaba ɗaya, zamanin Banu Umayya. So kaga dole Yahudawa sun sani. To wannan shine abu na farko. Kuma inda za ka dawo ga hadisi, babu shakka gaskiya ne, saboda an samu dalilai daga bakin annabi. An samu dalilai daga bakin annabi sallallahu alaihi wasallam. Misali, hadisin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma baqiya shay'un yuqarribu min aljannati, babu abin da ya saura in dai zai kusantar da ɗan adam ga aljanna, wa yuba'idu minan nari, in dai zai nisantar da ɗan adam daga wuta, illa wa qad buyyina lakum, face an muku bayaninsa. Haka manzon Allah ya gaya masa habbai. Annabi ya ce babu abin da ya saura in dai zai iya kai ka kusa da aljanna, annabi ya faɗa. Babu abin da ya saura in dai zai nisantar da kai daga wuta, to annabi ya faɗa. Saboda haka yasa mu na baya ba abin da za mu yi sai dai biyayya ga manzon Allah. Amma ka ce akwai wata hanya da za ka iya fitowa da ita wanda annabi bai sani ba, wannan babu shi. Manzon Allah ya ce babu wannan hanyar, babu ita. Duk wata hanyar da za ta kai mutum kusa da aljanna, annabi ya faɗa. Allah ka samu ya dacewa da ita. Kuma wannan riwayar ta inganta, tana Silsilatu Sahiha, hadisi na 1803. Sannan akwai riwaya ta biyu, hadisin ya zo da riwayoyi daban-daban. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabbai, laqad taraktukum ala mislil bayda, na bar ku akan wata hanya fara kal, lailuha kanahariha. In kana dare akan hanyar, kamar kana kan hanyar ne da rana, saboda haka babu duhu. La yazigu anha illa halikun, babu wanda zai kauce bar wannan hanya sai halakakke. Saboda haka yasa musulunci a fili yake, duk wanda ya bar shi ba sai an gaya mar ba, shi da kansa ya san ya halaka. Duk wanda ya bar shi, Allah ka tsare mu. Saboda haka yasa karantarwar manzon Allah ba a ɓoye yake ba, alkhairin Annabi Muhammad a bayyane yake ga kowa. Kafin manzon Allah ya rasu sai da ya gaya masa habbai haka, ya ce kun ga zan bar ku ne akan wani tafarki, wannan tafarkin fariƙal, hanya ce a miƙe, Wannan hanyar babu duhu, da in ka bi ta a cikin dare haske ne, in ka bi ta da rana haske ne. To babu inda musulmi zai dubi musulunci ya ce kai wannan gefen da dai ba a kawo shi ba, wallahi babu shi. Duk wani alkhairi yana ga addinin musulunci, ko manzon Allah sai da ya bayaninsa. Wannan hadisin yana Sahihu Ibn Majah, hadisi na 43. To abu na biyu wanda hadisin Salmanu yake karantar da mu, idan aka ce nahana, annabi ya hana mu, to kaga kenan haramun ya shigo. Annabi ya hana me? Istiqbalul qibla inda qada'il haja. Idan zaka biya buƙatar ka, kar ka yadda ka fuskanci alqibla. Wannan shine abin da Salman Farisi ya faɗa. To amma da yake hadisai da aka samu sun zo da yawa, idan ka dubi littattafai na hadisi, littattafai na fiqhu, zaka riƙa gani. Saboda haka yasa sai aka samu sabanin fahimta a tsakanin magabatanmu, Allah ya musu rahama. Wannan sabanin fahimtar yasa mas'alar take da bayani mai tsawon gaske, wanda in ka dubi littafin fiqhu zaka gani. Daga cikin wanda ya yi ƙoƙarin warware mushkilan akwai al-Imam Nawawi, wanda yake sharhin hadisin Salman al-Farisi. Zaka gani a sharhu Sahih Muslim, juz'i na 3, shafin 490. Al-Imam Nawawi ya ce annahyu anil istiqbal lil qiblati bil bawl wal ga'id faqad ikhtalafa al ulama fihi ala mazahib. An samu saɓani, kuma wannan sabanin fahimta din tun daga sahabban Annabi Muhammad, tun daga sahabban manzon Allah. Na ɗaya, in ka dubi masaba ta al-Imam Malik, al-Imam Shafi'i, rahimahum Allah ta'ala, ba shakka sun yadda haramun ne ka fuskanci alƙibla ko ka juya mata baya. Sun yi aiki da wannan hadisi na Salman al-Farisi. Haramun ne a ina? Fi sahara'i, a daji. Idan a daji ne, kaga da yake ba wani abin da ya kare ka, to ka fuskanci alƙibla babu kyau. Wala yahrumu zalika fil bunyan. Amma idan a gida ne ko kuma akwai makewayi, shi wannan makewayi in ka shiga babu mai iya ganin ka, to wannan babu laifi saboda ka fuskanci alƙibla ko ka juya mata baya. So kaga kenan a fili, a bayan gari, a daji, idan mutum zai biya bukatarsa, ba haya, fitsari, to ba daidai ba ne fuskanci alƙibla, haramun ne. To za ka ɗauka kamar fahimtar su ne su kadai. La, wannan fahimtar baffan manzon Allah kenan, Al-Abbas bin Abdul Muttalib, baffan Annabi Muhammad, yana da wannan fahimta. So kaga saɓanin fahimtar tun daga zamanin sahabban manzon Allah, baffan annabi yana da wannan fahimta. Idan a daji ne za ka yi fitsari ko za ka yi ba haya, kar ka yadda ka fuskanci alƙibla, kar ka juya mata baya. Amma idan a gida ne ko kuma akwai toilet wanda a kewaye yake, to wannan babu laifi. Kuma ba wai Abbas kaɗai ba, akwai Abdullahi bin Umar. Abdullahi bin Umar sahabi ne, shi ma yana da wannan fahimta. Akwai al-Imamu Sha'bi, Ishaq bin Rahawayh, al-Imamu Ahmad bin Hanbal. Kaga kenan mafi yawan malaman fiqh suna da wannan fahimta. Don ka ɗauki Malik, Shafi'i, al-Imam Ahmad, saura mutum ɗaya shine al-Imam Abu Hanifa, shine wanda bai da wannan fahimta. Amma sauran manyan malaman fiqh suna da wannan fahimta. Sai fahimta ta biyu, annahu la yajuzu zalika la fil bunyani wala fi sahara'i. Haramun ne ka fuskanci alƙibla idan za ka yi fitsari ko ba haya, ko da kuwa a cikin makewayi ne, haramun ne. Haramun ne a daji, haramun ne a birni. Wannan fahimtarwa daga sahabban manzon Allah, fahimtar Abu Ayyub al-Ansari. Su kaga hatta cikin sahabbai, Abu Ayyub al-Ansari ya ce a'a, ba wai sai a daji ba, ko a cikin gida ne idan za ka yi fitsari ko ba haya, kar ka yadda ka fuskanci gabas, alƙibla. In ka dawo ga tabi'ai, akwai al-Imam Mujahid, Ibrahim an-Nakhai, Sufyan ath-Thawri, malaman farko da Abu Saurin. Akwai ma fahimta ta biyu wanda an samu kauli na biyu na al-Imam Ahmad wanda yake tare da wannan, saboda al-Imam Ahmad yakan yi ƙoƙarin rinjayar da hadisi akan tawili. To kaga an samu fahimta biyu. Na ɗaya, idan a daji ne haramun ne, amma idan akwai makewayi babu laifi. Na biyu, haramun ne ala kulli halin, har ka yadda ka fuskanci alƙibla A cikin makewayi ko a waje, ko da a daji ne zaka biya buƙata. Sai na uku, jawazu zalika fil bunyani was sahara'i jami'an. Fahimta ta uku, babu laifi ka fuskanci alƙibla ko a gida ko a daji. To kaga wannan sai zama akasi, kana iya fuskantar alƙibla. Kaga kenan an yi watsi da hadisin gaba ɗaya. Kuma fahimtar Urwatu bin Zubair, Urwatu bin Zubair a hannun Aisha yayi karatu, Allah ya kara mata yarda. So kaga ba ƙaramin mutum ba ne, tabi'i ne, babansa sahabin manzon Allah ne, babansa sahabi ne. A cikin yayunsa ma akwai sahabbai kamar Abdullahi bin Zubair, kaga wansa ne amma sahabi. Amma shi ba a haife shi ba sai a zamanin, sai bayan wucewan zamanin sai na Abubakar, zamanin sai na Umar, kafin aka haife shi. Saboda haka ba sahabi ba ne, amma kuma ya yi karatu ƙwarai, domin akwai hadisai da dama waɗanda ya ruwaito daga Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. To shi yana da fahimtar wannan ba laifi ba ne. Haka nan Rabi'a malamin al'imamu Malik yana da wannan fahimta. Sai na huɗu, la yajuzu al-istiqbal la fi sahara wa la fi bunyan wa yajuzu al-istidbaru fihima. In dai fuskantar alƙibla ne haramun ne, ko a daji ko a makewayi, amma in juya mata baya ne babu laifi. Kaga wannan fahimta ne kuma na daban. Don wannan ita ce fahimtar al-Imam Abu Hanifa. Juya mata baya ba laifi ba ne, fuskantar alƙibla shine laifi. Kuma kowane su yana da hujjar da ya dogara da ita, in ma ta fahimta ko ta hadisin manzon Allah. Saboda haka yasa mushkil mas'ala ce da aka samu mushkila na sabanin fahimta bisa la'akari da hujjoji da aka samu ta hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Waɗanda ke cewa almani'una mutlaqan, kada a fuskanci alkibla gaba ɗaya ko a cikin makewayi ko a daji, to babu shakka sun fi yawan hadisai, saboda suna da akwai hadisai da aka kawo as-sahiha alwarida fi nahyi mutlaqan, hadisai da aka samu daga manzon Allah waɗanda kai tsaye annabi ya ce kada a yi. Daga cikin waɗannan hadisan shine wanda da muka karanta, hadisin Salman al-Farisi, hadisin Salman al-Farisi al-mazkur. Kaga ai abin da Salman al-Farisi yake cewa an hana mu. To duk musulmi da ya je an ce annabi ya hana, to kaga ka san wannan abin akwai doka a kai. To sannan akwai hadisin Abu Ayyub al-Ansari, akwai hadisin Abu Huraira wa gairuhuma, akwai hadisin sahabbai da aka samu waɗanda sun zo da cewar kada a fuskanci alƙibla kuma kada a juya mata baya. In ka lura, me yasa aka ce kar a fuskanci alƙibla? Li hurmatil qibla, saboda alƙibla tana da hurumi. Duk musulmin duniya ya sani alƙibla tana da hurumi. Wa hazal ma'ana mawjudun fil bunyan was sahara'i. Idan an ce kar a fuskanci alƙibla saboda alƙibla tana da hurumi, to idan a daji zaka biya buƙatar ka, wannan hurumin yana nan. Idan ma a toilet ne inda yake da kewaye, wannan hurumin yana nan. Saboda haka yasa kaga Abu Ayyub al-Ansari yake da fahimtar cewa ba daidai ba ne a fuskanci alƙibla a ko'ina, kuma ba shi kaɗai ba, wanda an samu sahabbai waɗanda ke da wannan fahimta saboda daraja alƙibla. Wali annahu law kana al-ha'ilu kafiyan lajaza fi sahara'i. Me ya bambanta ka yi fitsari a daji da kuma ka yi fitsari a toilet? Idan aka ce shamaki a daji, in za ka yi biyan buƙatar ka ko fitsari ko ba haya, babu wani abu a gabanka. Sai malamai suka ce a'a, ai wannan bai isa hujja ba. Me yasa? Saboda yanzu misali, idan a Najeriya za ka yi biyan buƙatar ka a daji, tsakaninka da Ka'aba akwai duwatsu, akwai shamaki mai ɗimbin yawa. So kaga wannan hurumin dai kenan, in akan wannan ne tawilin bai yi ma'ana ba. Saboda ko da toilet yana da makewayi, kai ma da kake daji ai ba wai Ka'abar take gabanka ba, tsakaninka da ita akwai shamaki mai ɗimbin yawa, akwai duwatsu, akwai kwaruruka wa gairu, akwai birane ma waɗanda suna shamaki tsakaninka da Ka'aba din. So kaga ba bambanci kenan tsakanin wanda zai yi ba haya a daji da wanda zai yi ba haya a cikin gari. In ka ɗauki dalilai na kowane malami Babu shakka za ka samu suna da hujjoji, in ma ta hadisi ko kuma ta ta'awili din. Kamar misali, waɗanda suke ganin babu laifi don mutum ya fuskanci alƙibla a makewayi, wanda shine fahimtar akasarin malaman fiqihu, sun dogara ne da hadisin Abdullah bin Umar al-mazkur fi annahu Abdullah bin Umar ya ce ya ga annabi mustaqbilan baital maqdisi mustadbiral qibla. Ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam yana fuskantar Qudus, sannan ya juya ma alƙibla baya. A ina ne? A makewayi. Sannan akwai hadisin Aisha ita ma. So kamar ana cewa ai annabi da kansa shi ma ya juya ma alƙiblar baya, amma a makewayi. So kaga suna da hujja wanda yake ya tabbatar da wannan. Wahtajja man abaha al-istidbar duna al-istiqbal bi hadisi Salman. Kamar yanda masu hanawa suke kafa hujja da hadisin Salman Farisi, waɗanda suke halattawa suna kafa hujja da hadisin Abdullah bin Umar. Akwai kuma hadisin Jabir bin Abdullah. Jabir yana cewa naha Rasulullah an nastaqbila al-qiblata bi bawlin. Annabi ya hana mu mu fuskanci alƙibla idan za mu yi fitsari. Sai Jabir ya ce fara'aituhu qabla an yuqbada bi amin. Sai ni na ga annabi kafin Allah ya karɓi ransa da shekara ɗaya, yastaqbiluha, yana fuskantar alƙibla. To kaga wannan hadisi ya zama mushila, annabi da kansa ya fuskanci alƙibla. Domin haka yasa da'iman idan aka ce maka magabata sun samu saɓanin fahimta, kar ka yadda ka aibanta kowa, don ba akan son zuciya suke ba. Magabatanmu duk abin da kaga sun yi, wallahi sun dogara ne da hujja. Illa dai dama akwai wanda hujjarsa za ta fi ƙarfi, babu shakka, amma ba su bin son zuciya. Da a ce suna bin son zukata, da Allah bai ce ya yarda da su a cikin Alƙur'ani ba. Don haka wannan alama ce take gwada maka suna tsayawa ne iya tsayi wasu akan gaskiya. Saboda haka wani lokaci zaka ga Abdullahi bin Umar yana da fahimtarsa daban, baban shi ma yana da nashi fahimtar daban, kuma haka kowannensu ya mutu ya bar duniya. Saboda kowa ƙoƙari yake ya dace da yardan Allah, ya dace da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar Abdullahi bin Umar, wanda ya ba da labarinsa ana kiran shi Marwan bin Abil Janub. Marwan bin Abil Janub bin Marwan ya tabi'i ne. Ya ce ra'aitu ibna Umar, akwai ran da na ga Abdullahi bin Umar ana rahilatahu, ya durƙusar da raƙuminsa, mustaqbil alƙibla, yana fuskantar alƙibla, thumma jalasa yabulu ilaiha, sai ya tsuguna, sai ya sa taguwar tashi, sai ya zamanto ita ce a gabansa, ya yi kariya da ita, sai yana fitsari. Fakultu, sai na ce ya Aba Abdurrahman, alaysa qad nuhiya an haza? Baban Abdurrahman, ashe ba an hana mutum ya fuskanci alƙibla ya yi fitsari ba? Faƙala, sai ce bala, inna ma nuhiya an zalika fil fada'i, an hana ne a daji, a daji ne aka hana idan ba abin da yake gabanka. Fa idza kana bainaka wa bainal qibla shay'un, idan akwai wani abu a tsakaninka da alqibla, yasturuka, wanda ya maka sutura, fala ba'sa, babu laifi. Kaga Abdullahi bin Umar kenan, kuma sahabin manzon Allah, wanda hadisin yana Sunan Abi Dawud wa gairuhu. Waɗannan hadisai kuma kusan dukkan su ingantattu ne, musarraha bil jawazi fil bunyan, hadisan da suke nuna cewar kana da damar ka fuskanci alƙibla idan kana makewayi. Hadisai ne ingantattu ƙarara suke nuna cewar babu laifi don an yi. Idan muka dawo ga hadisai da ke hanawa fa, kamar hadisin Salman al-Farisi, hadisin Abu Huraira, hadisin Abu Ayyub al-Ansari, waradat bin nahyi, sai aka ɗauke su waɗannan hadisai da aka ce kar a yi, to sai malamai suka aje su akan a daji kenan. Me yasa? Liyujma'a bainal ahadis, saboda a haɗa hadisan duka a yi aiki da su. Musamman akasarin malaman fiqh abin da suka ɗauka kenan, maimakon a watsar da wani hadisin a bar wani, sai a ce a haɗa su gaba ɗaya. Ya za a yi a haɗa su? Idan a daji ne haramun ne, idan a makewayi ne babu laifi. Kaga kayan aiki kenan da kowane hadisi. To wannan babu shakka abin da malaman hadisi suka yarda da shi ne.
Inda aka samu hadisai da yawa, abinda aka fi so da kai shine aljam'u baina la yusaru ila tarki ba'dha. Ba daidai ba ne a bar wani a ɗauki wani. Yajibul jam'u, ya kamata a dage a ga an yi aiki da duka hadisan jami'iha. To malamai suke cewa hanyar da za a yi aiki da waɗannan hadisai gare shi, wato shine ya zama a ɗauki umarnin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi na cewar kada a biya buƙata, kada a fuskanci alƙibla inda za a biya buƙata, bi annahu yalhaqu al-mashaqqa fil bunyan. Ta yaya za a yi aiki da su idan fuskantar alƙiblan a toilet ba zai yiwu ba sai ka wahala, to babu laifi. Amma idan zai yiwu a toilet ɗin ma kar ka fuskanci alƙibla, to mafi dacewa shine kar ka yi. So kaga idan aka yi wannan, domin akwai lafazin da ya zo na hadisin Abu Ayyub al-Ansari banda hadisin Salman al-Farisi. Abinda Abu Ayyub al-Ansari yake cewa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tastaqbilu al-qiblata bi ga'itin aw bawlin walakin sharriqu aw garribu. Hadisin muttafaqun alai, wanda yana Sahih Bukhari, yana Sahih Muslim, wanda yana daga cikin riwayoyi da suka fi inganci. Akwai wata riwaya ta Abu Ayyub al-Ansari da yake cewa iza ataitumul ga'id, idan kun taho biyan buƙatar ku, fala tastaqbilu al-qibla, kar ku yadda ku fuskanci al-qibla, wala tastadbiruha, kar ku juya mata baya, walakin sharriqu aw garribu, sai dai ku yi ƙoƙarin wato karkatawa. Kamar a can sai a ce ka fuskanci gabas ko yamma, da yake su alƙiblar su tana kudu ne. Amma mu nan da yake alƙiblar tana gabas ne, ba za a ce ka fuskanci gabas ba, sai a ce me, ka fuskanci kudu ko arewa. Amma ga waɗanda ke Sham sai a ce sharriku au garribu, ku fuskanci gabas ko yamma, saboda alƙibla ba gabas ba ne. Mutumin da yake Madina alƙiblarsa ba gabas ba ne, alƙiblarsa tana kudu ne, saboda Madina tana arewa ne da Makka. Abu Ayyub al-Ansari ya ce Annabi ya karantar da mu wannan. Faƙadim na Sham, sai muka bar Madina, sai gashi mun zo Siriya. Da muka zo Siriya, fawajadna marahida, sai muka tarar da toilet, makewayi, buniyat ƙibalal ƙibla. Da yake su mutanen Siriya ba musulmi ba ne, saboda haka suna da toilet ɗinsu, kuma toilet ɗin an yi shi yanda in dai za ka yi fitsari ko ba haya sai ka fuskanci alƙibla. Sai ce to bayan da za mu yi, fanan harifu, sai mu karkata a toilet ɗin, mai ta ƙoƙarin karkatawa, mun san ba za mu iya duka ba, wa nastaghfirullah ta'ala, saura kuma sai muna neman gafaran Allah. Kaga kenan ashe Abu Ayyuba da Salman Farisi, sahabbai kamar Abu Huraira waɗanda ke da fahimtar ba daidai ba ne a fuskanci alƙibla gaba ɗaya, larura tana sa mutum ya juya ma alƙibla saboda bayan da za ka yi, don wani toilet ɗin matsatse ne, ba za ka iya juyawa ba. Amma idan akwai yadda za ka yi, to kamata yi kada ka fuskanci alƙibla ɗin. Hadisin wannan riwaya ta al-Imam Muslim kenan, yana babul istitaba, hadisin 264. Don haka yasa Ibn Taymiyyah, Allah ya masa rahama, yana daga cikin malamai waɗanda sun tattaro hadisan nan. Akwai malaman da sun yi ƙoƙarin wato bayyana fahimta mafi inganci, kamar shi, kamar Ibn al-Qayyim al-Jawziya, duk sun tattaro waɗannan hadisai. Haka nan Ibn Qudama, zaka gani a littafin Al-Mughni, yana mujallar na farko shafin 107. Mafi dacewa shine idan aka ce Annabi ya hana, to kai ƙoƙarin barin abu gaba ɗaya, ka bashi, shine mafi dacewa. Duk abin da aka ce ma manzon Allah ya hana, to saboda ka tsira ka bar wannan abin shi yafi. Idan larura ta sa mutum zai saba ma umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to kaga abin da Abu Ayyuba yake cewa, sahabbai ma idan larura ta sa suka fuskanci alƙibla din, neman gafaran Allah suke, saboda ka sai ka cika da istighfari. Don haka yasa hamlul nahyi alal itlaq aw lal adilla, ka ɗauki hanin da Annabi yayi, ka ɗauke shi a matsayin wato haramun ne a kowane yanayi, ya fi dacewa.
Akan annabi ya hana, don duk waɗannan sahabbai kowa ya kawo hadisinsa zai ce annabi ya hana, annabi ya hana. Jabir ne, Salmanu ne, Abu Huraira, Abu Ayyub al-Ansari, duk wanda zai ruwaito hadisin zai ce ma annabi ya hana. To idan ko ana cewa annabi ya hana, don me za ka yi? Kaga mutum zai yi kuskure. Duk sa'ilin da aka ce ma annabi ya hana, kuma hadisai ingantattu, in ka dubi babu qiblati ahlil Madina a Sahih Bukhari, babu qiblati ahlil Madina wa ahli Sham, haka nan a Sahihu Muslim babu istitaba, da ka ga hadisan duka waɗannan manyan malamai sun jera su. Don haka yasa ka ɗauki hanin annabi sallallahu alaihi wasallam akan cewar haramun ne shi ya fi dacewa, li'annan nahya fihi nahyun mutlaq, saboda duk inda annabi ya ce kada ku yi ko ya ce ya hana, to babu inda annabi ya mahaninsa kaidi. Duk inda annabi ya faɗa, sawa'un akana fil bunyani aw sahara'i, babu inda annabi ya ce idan kuna daji shine haramun, sai in kuna gida ba laifi ba ne. Duk inda ka dubi hadisin zaka ga lafzul hadisi mutlaqun fiha, lafazin hadisin ya zo a sake, fa yakunu al'ammu fil ashkhasi amman fil amkina. Kaga kenan ya shafi kowa kuma ya shafi ko'ina. Kamar misali hadisin Abu Ayyub al-Ansari, iza ataitumul ga'ita, idan kun tafi biyan buƙata, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga annabi ya ce in ka shiga makewayi ba, in kun je biyan buƙata kenan ko a daji ko a gida, fala tastaqbilul qibla, haka annabi ya ce. Kaga ya zo hannun a sake babu kaidi, wala tastadbiruha, sai annabi ya ce walakin sharriqu aw garribu. Shi yasa sai Abu Ayyub al-Ansari ya ce Musa habbai mun fahimta wannan hanin, wannan hani na annabi sallallahu alaihi wasallam babu kaidi akai, saboda haka yasa suke neman gafaran Allah. In ka dawo ga hadisin Abu Huraira, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ma ana lakum mislul walidi liwaladihi. Manzon Allah ya ce ni gare ku kamar mahaifi ne ga ɗansa. Wannan yana cikin hadisai da suke tabbatar da matsayin annabi ga al'ummarsa kamar matsayin uba ne ga 'ya'yansa. Me yasa annabi ya ba da wannan misali? Saboda ya nuna maka uba yana tarbiyyan 'ya'ya, to haka annabi yake tarbiyyan al'ummarsa. Haka manzon Allah ya gaya masa habbai, inna ma ana lakum mithlul walidi liwaladihi. Sai manzon Allah ya ce uallimukum, ina karantar da ku. Inna idza ataytumul ga'id, idan kun tafi ba haya, fala tastaqbilul qiblata wala tastadbiruha, kar ku fuskanci alqibla kuma kar ku juya mata baya. Wannan yana Sahihu Ibn Majah, hadisin 256, hadisin Abu Huraira. Kaga duk hadisan daga hadisin Salman, hadisin Abu Ayyub, hadisin Jabir, duk inda ka samu hadisin babu inda annabi yake takaita hannunsa ga wani guri. Manzon Allah zai ce in dai za ku biya buƙata to kar ku yadda ku fuskanci alƙibla. Kuma hadisan ba kaɗan ba, wallahi suna da ɗimbin yawa. Saboda haka inda za ka dubi ƙa'ida ta usul, inna nahyal mutlaq anil qarina yufidu tahrima. Wannan ƙa'ida ce ta usul. Idan aka samu hani daga annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan hani ba shi da ƙaidi, to hanin yana nuna mana cewa haramun ne. Malaman usul sun tabbatar da wannan. Inda a ce ba haram ba ne, annabi zai masa ƙaidi, amma duk hadisan nan babu inda annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa ƙaidi. Don haka har yanzu a ƙa'ida ta usul, tarkul istifsal fi maqamil ihtimali munazzalun manzilatal umumi. Idan aka ce annabi ya faɗi magana, waɗanda suka ruwaito maganan ba sahabi ɗaya ba, ba sahabi biyu ba, suna da ɗimbin yawa. Amma duk sahabban nan babu wanda ya ce ma annabi, ya Rasulallah, a daji kenan banda makewayi na gida? Babu wanda ya wannan tambaya. Duk riwayoyin da aka samu, me yasa sahabbai ba su yi tambaya ba? Ya ce saboda sun gane, saboda sun gane umarnin manzon Allah da hannun da annabi ya yi ya shafi ko'ina. Saboda haka yasa ba a samu sahabi ɗaya wanda ya fito ya ce wa manzon Allah, ya Rasulallah, a daji ne ba za mu fuskanci alƙibla ba, idan muna cikin makewayi muna iya fuskanta? Babu wanda ya taɓa tambayan nan ga manzon Allah.
Saboda haka wannan sai ya nuna cewar hanin da annabi ya yi, al'umumu fil maƙali, ya shafi ko'ina, ya shafi daji, ya shafi wanda yake cikin makewayi, babu bambanci saboda waɗannan dalilai. Kuma daga cikin waɗannan abin da ya sa ya kamata mu ɗauka hanin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ya shafi ko'ina, saboda akwai lada. Wannan ya zo ta wata riwayar Abu Huraira. Wato kar ka yadda ka ce ai sai a daji shine ba zan fuskanci alƙibla ba idan zan yi fitsari ko zan yi ba haya, idan a gida ne ko a wani makewayi ina iya fuskanta. Ko dan wannan hadisin ya kamata ka daina fuskanta ko da a makewayi ne. Abu Huraira ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man lam yastaqbil alqiblata, wanda ya shiga makewayi ko zai biya buƙata bai fuskanci alƙibla ba, walam yastadbirha, kuma bai juya ma alƙiblan baya ba, fil ga'iti, a lokacin da ya biya buƙatarsa, kutiba lahu hasana, za a rubuta masa lada mai kyau. Kaga kenan an kwadaitar da mu, duk wanda ya tashi biyan bukatansa, ko fitsari za ka yi ko ba haya, sai ka tuna annabi ya hana, baka fuskanci alƙibla ba, manzon Allah ya ce in ka gama biyan bukatanka mala'ika zai rubuta ka samu lada. Kuma ba nan aka tsaya ba, manzon Allah ya ce wa muhiya anhu sayyi'a, za a goge maka laifi ɗaya, a rubuta maka lada ɗaya. Wannan hadisin yana Silsilatu Sahiha, hadisin 1098. To kaga wannan hadisin shi zai sa ka rinjayar da wannan fahimta akan dukkan sauran fahimtar da aka samu na sahabban manzon Allah. Dalilai da muka ƙirga, na ɗaya, annabi sallallahu alaihi wasallam bai bambanta ba a haninsa, babu inda annabi ya taba cewa a daji banda makewayi, babu wannan. Kaga wannan ya nuna kenan za mu ɗauki hadisin, za mu ɗauki hanin alal umum. Na biyu, ga ladan da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce in baka fuskanta ba za a baka lada. So kaga ba dalilin da zai sa ma ka fuskanci alƙibla ɗin ko don fatar ka samu lada. To kuma kar mu manta wannan hurumi ne na Makka, wanda wannan shi ya sa da yawa malamai suke rinjayar da fahimtar babu kyau a fuskanci alƙibla a ko'ina idan za a biya buƙata. Me yasa? Saboda hurumin Ka'aba. Ka'aba tana da hurumi, kuma wannan yana cikin khususiyar Ka'aba ita kadai a duniya. Misali, don kana Madina ba za a ce fuskantar masallacin Annabi ka yi fitsari ko ba haya, wannan ba wanda ya hana, ba ma hadisi ko ɗaya. Ko saboda ka je Kudus ka fuskanci masallacin Kudus, waɗannan su ne masallaci mafi daraja: Ka'aba, masallacin Annabi na garin Madina, masallacin Kudus. Amma sauran masallatan ba su samu wannan hurumin ba, saboda haka sai zama khususiya ce ga Ka'aba. Ka'aba ita kaɗai take da wannan khususiya. To kar ka manta, ai ba wai ta fitsari ko ba haya ba ne kaɗai, ka yi kaki ka tofar shi ma haramun ne. Kuma kar ka ɗauka wai sai kana makewayi, a'a, shi wannan ma ba shi da ƙaidi. Ka yi kaki ka tofa ta gabas, wallahi laifi ne. Akwai hadisin Huzaifa wanda ya taho marfu'an, annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa dan abin da ya nuna cewar ka yi kaki ka tofa ta alƙibla laifi ne, saboda malamai suna gane alkaba'ir ta alkawarin azaba. Man tafala tijahal qiblati, annabi ya ce duk wanda ya tofar da yawo ta alƙibla, ja'a yawmal qiyamati, zai zo a ƙiyama, wa tafluhu baina ainihi, Allah ya tara yawun, ya tara kakin, sai ya zuba a tsakanin idanun shi. Saboda ka in mutum ya tashi a filin hisabi zai ga kakin da ya dinga yi yana zuba ma alƙibla, Allah zai tattara ya sa a tsakanin idanun shi, kowa ya gan shi ya gane. So kaga ai wannan baka ce makaruhi ba, ba a cewa makaruhi, saboda horo ne Allah ya masa. Duk wanda ka ji an ce ga irin ukubar da zai samu, to wannan laifin ba a ce mar ƙaramin laifi. Yana Silsilatu Sahiha, hadisin 222. Sannan akwai hadisin Abdullah bin Umar, wancan hadisin Huzaifa ne, shi ma hadisin marfu'an. Manzon Allah ya ce yub'athu sahibun nukhama, Duk mai tofa kaki fil qiblati, alqibla, zai taho yawmal qiyamati, zai zo ne a ranar tashin kiyama, wa hiya fi wajhihi, wannan kakin yana kan fuskar shi. Hadisin Abdullahi bin Umar shi ma ingantacce ne, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisin 2910. Wannan ya nuna maka kayi kaki ka tofa gabas, ba wai sai a masallaci ba, a ko da yaushe, ko da a gefen hanya ne kana tafiya ka tofa kaki, wallahi kar ka tofa ta gabas, haramun ne. Me yasa? Saboda hurumin Ka'aba. To idan mun ɗauka ta gefen kaki, a ko ina babu kyau mutum ya tofa kaki ta alƙibla. Ashe kaga da bawalin da ba hayan su ma dai wannan hurumin yana nan tare da su. Saboda haka yasa daidaita su yafi. Kuma abin da yake nuna cewar laifi ne ya faru a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta riwayar As-Sa'ib bin Khallad anna rajulan amma qauman a garin Madina, aka samu wani limami yana cikin sallah sai ya tofa, fa basaka fil qibla, yayi kaki ya tofa ta gabas. Falamma faraga, da ya gama sallah, aka zo aka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, limamin mu ana sallah ya tofa kaki ta gabas. Nan take Annabi ya cire shi a limanci. Manzon Allah ya ce la yusalli lakum, kar ya sake ba ku sallah. Ka duba zafin da manzon Allah ya, saboda me? An tofa kaki ta gabas kuma a masallaci. Wa fihi annahu qala lahu, ya taho ya ce ya Rasulullah, na yi laifi. Ya ce ƙwarai kuwa, innaka azaita Allah wa rasulahu, ya ce ka cuci Allah da manzonsa. Wannan hadisi yana Sahih Bukhari da Muslim. Manzon Allah ya cire liman saboda ya tofa kaki ta alƙibla. Wannan yana cikin dalilai wanda in ka dubi littafin Albani, Tamamul Minna, shafi na 60, zaka ga inda ya ta kawo waɗannan dalilai. Yana cewa idza kanal busaqu tujah al-qibla fil bunyan manhiyan minhu muharraman manhiyan anhu, idan ya kasance kaki an haramta ta alƙibla, afala yakunu al-bawl wal ga'itu tijahaha muharraman min babin aula? Idan kaki ne aka hana ka tofa ta alƙibla, to bare fitsari da ba haya. Yake cewa fa'tabiru ya ulil absari. Babu shakka mutum ya guji fuskantar alƙibla, in ma ta tofar da yawu ko ta fitsarinsa ko ta ba haya, a ko da yaushe ya fi dacewa. Saboda duk abin da aka ce ma Annabi ya hana, ka daina neman sassauci. Ba daidai ba ne ka ringa tunanin ma akwai sassauci, ka yi ƙoƙari ka bar wannan abin. Saboda shi manzon Allah ɗan saƙo ne na Allah Tabaraka wa ta'ala, ya riga ya isar da saƙonsa. Wannan shi ya nuna mana muhimmancin la'akari da alƙibla idan za mu gina gidaje. Kuma cikin ikon Allah wasu injiniyoyi duk sun gane, don akwai injiniyoyin da ba su ma tambayanka idan za su zana maka gida, ba za su ma su tambaye ka ta ina za mu sa toilet ba. Ba zai taɓa sa toilet ɗin ya kalli gabas ko ya juya masa baya ba, saboda ai bai ma kamata ka tambaya ba, don an hana. Ko da mutum yana so, bai kamata ka zana mar ba, saboda wannan kamar taimako ne akan aikin laifi. Ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Idan mutum ya zana gida ma wani, sai ya tsara mara yadda toilet ɗinsa zai kalli alƙibla, to kaga ya taimaka wajen saba ma Annabi Muhammad. Wannan zaka gani a Fatawar Lajna, mujalla na 5, shafi na 97. Malamai ke cewa fal ahwatu, abin da ya fi gamsarwa, ta'adiluha. In ma gidanka toilet ɗin ba haka yake ba, to ka gyara shi ya fi dacewa, tunda abu ne mai sauƙi, za a yi cire shi a gyara shi ta inda mutum ba zai kalli gabas ko yamma ba. Hatta la takun fi qada'il hajati laha biha istiqbalul qibla aw istidbaruha. Ya zama toilet ɗin gidanka bayan da za a yi mutum ya kalli gabas ko yamma idan yana kai. Me yasa? Sai malamai suka ce khurujan min al khilafi fi zalika, saboda ƙoƙarin mutum ya fita daga saɓanin fahimtar malamai. Abinda za ka kuɓuta a kansa wato shine nisantar duk abin da aka ce maka Annabi ya hana, to ya fi sauƙi. Wa idza lam tu'dal fala ism lima taqaddama min al ahadith.
Idan ya zama an riga an yi toilet ɗin gidanka duka haka, idan za a gyara sai an kashe kuɗi mai yawa, baka da kuɗin. Sai ce to sai mu koma hadisin Abu Ayyub al-Ansari. Kaga Abu Ayyub al-Ansari ya ce da muka je Syria, muka je Damascus, muka ga yanda toilet aka gina su, ba yanda muka iya, sai ce sai mu hau ɗin, sai mu nemi gafaran Allah. To kaga amma aiki ya same ka, don dole kullun istighfari za ka yi ta yi, saboda kana saba ma Allah. Wannan ya zo ta bayanin Abdulaziz bin Baz, Allah ya mishi rahama. Za ka gani a Fatawa Nurun ala Darbi, wanda yana mujallar na biyu, shafi na 574, ya ce fa yakunu fi'lu ja'izan. Idan larura ta sa dole za ka bar toilet ɗin a haka, kana neman gafara, abin da ka yi ba laifi ba ne, tun da sahabbai sun yi irin shi. Ma'a annal aula tarku zalika fil bina'i. Mafi dacewa tun ba a gina gidan ba a sa lura da cewar toilet baya kallon alƙibla, domin idan kai ka iya kiyayewa, idan ka hau ka sauka ka ce Allah ka gafarta min, na yi laifi, ‘ya'yanka fa, baƙi fa, mata fa, kaga za a yi ta saba ma Allah, ba mamaki yaro bai ma sani ba. Saboda haka yasa kar ma wato a bar a gina gida ta inda makewayi yana fuskantar alkibla ko yana juya masa baya. Wa yakunu fi sahara'i muharraman, kamar a daji kam wannan haramun ne, li adami ma ya khusu zalika. Dama kamar maganar mutum yana daji ya fuskanci alkibla, wannan duk malamai sun haramta, in banda al-Imam Abu Hanifa. Hadha huwa al-aqrab fi hadhihi al-mas'ala. To wannan sai ya sa aka samu malaman da suke ganin to idan kuwa tofa kaki ta alƙibla ya zama laifi, to ya kamata mu yi tambaya, wai shin mecece illar ma, illar da ta sa aka hana fuskantar alƙibla ɗin? Domin idan aka gano illar, to ana iya kiyasi. To wannan mazhaba ta al-Imam Abu Hanifa, hal huwa lil khariji an najisi am li kashfi al awrati nahwaha? Shin saboda fitsarin da yake fitowa daga jikinka ko ba hayan da yake fitowa shine yasa aka ce kar ka fuskanci alƙibla, ko kuwa an ce kar ka fuskanci alƙibla ne saboda yayi al'aura? Wanne ne ɗayansu? Ana so a gano illa. To sai zama wasu malaman na cewa ai abin da ya sa aka ce kar ka fuskanci alƙibla saboda ainihi najasar da take fita daga jikinka ne. To idan saboda najasar da take fita daga jikinka ne, wannan ba za a yi kiyasi a kan shi ba. Amma idan saboda yayi al'aura ne, to hatta jima'i shi ma yana iya shiga ta wannan kiyasi da malamai suka so su yi, wanda hatta littafin Almudawwana zaka gani a littafin Almudawwana ta al-Imam Malik, wanda Abdulsalam Suhnun yake cewa: qultu ayujami'u ar-rajulu imra'atuhu mustaqbil al-qibla fi qawli Malikin? Shin mutum yana iya jima'i yana fuskantar al-qibla? Me ya fahimtar al-Imam Malik? Sai ce: la ahfazu an Malikin fihi shay'a, ni ban kiyaye wani abu game da al-Imam Malik ba. Wara'a annahu la ba'sa bihi, amma al-Imam Malik yana ganin wannan ba laifi ba ne, li'annahu la yara bil marahid ba'san fil madaini wal qura. Saboda asali fahimtar al-Imam Malik babu laifi dan ka fuskanci alƙibla a cikin toilet, a bayan gari ne yake zama laifi. To tun da babu laifi a cikin makewayi, kaga dan wajen jima'i ka juya ma alƙibla, wannan ba laifi ba ne. To amma za ka gani ga mazhabobi, kamar misali mazhaba ta al-Imam Abu Hanifa, wanda suke nuna hatta ta jima'i ba daidai ba ne saboda ƙoƙarin ƙiyasi da abin da ya shafi kaki da kuma waɗancan hadisai da aka yi. Babu shakka wannan ba hujja ba ce. Babu dalili ƙarara wanda yake nuna cewar an hana ka jima'i da iyalinka kana fuskantar alƙibla, wannan babu shi. Inda an samu hadisi daga manzon Allah, babu shakka da malamai sun yi magana akai, amma babu. Za ka samu duka wannan fahimta ce ta malamai. Amma game da fitsari da ba haya da kaki, wannan babu shakka hadisai sun inganta daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ko mafi dacewa shine mu yi ƙoƙarin dainawa. Allah ka samu iya. Ya kamata duk sa'ilin da musulmi zai yi gida ya sa lura game da makewayi.
Saboda ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya hana mu. Kaga saboda daraja alƙibla, to bai kamata a ce gidan musulmi ana tozarta hurumi na alƙibla ba. To sai mu karanta hadisi na babin. An Abi Hurairata, an karbo hadisi daga Abu Huraira, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce manzon Allah ƙala ya ce, ittaqul la'anaini, ku kiyaye masu tsinuwa biyu. Ya ƙalu, sahabai suka ce, wa man la'anani ya Rasulallah? Waɗanne abubuwa ne masu tsinuwa guda biyu? Sahabai sun tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, alladhi yatakhalla fi tariqin nasi, wanda yake biyan bukatarsa akan hanyar mutane, aw fi dhillihim, ko ya biya bukatarsa a inuwar mutane. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu nahyi an takhalli fi turuqi wa dhilal. Wannan yana daga cikin albarkan sunnar Annabi Muhammad, wanda shi yake nuna maka manzon Allah ya taho da shiriya, ya taho da alkhairi. Abin da ya shafi kiwon lafiya, tun wani likita bai taɓa samun ilimi ba, manzon Allah ya ba mu karatu a kai. Saboda ka Annabi ya faɗi abin da duniya ta tabbatar gaskiya ne. Manzon Allah ya hana ka yi biya buƙatar ka a hanyar mutane. Kaga Annabi bai ce a hanyar musulmai ba, hanyar mutane. Ya zama nan ne za ka yi fitsari ko nan ne za ka ba haya, au fi zillihim, ko a inuwar mutane. Kaga akwai cutarwa, Annabi ya hana. In ka dubi Al-Majmu, littafin Muhyiddin An-Nawawi, mujallal nabi shafin 86, ya ce abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa alla'anaini, masu tsinuwa biyu, al'amrani aljalibani lilla'ani, al'amura guda biyu masu jawo tsinuwa su ake nufi da alla'anani. Al'amura guda biyu masu jawo tsinuwa. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi, li'anna man fa'alahuma, don mutumin da ya ba haya akan hanya, me zai faru? La'anahu nasu fil adati. Duk wanda ya zo bin hanya, in ya zo wucewa sai ya ce Allah tsine mawa ne, saboda ya ɓata hanya. So kaga kenan ya jawo tsinuwa gare shi. Falamma sara sababan lilla'ani, da ya zama sun zama sababi na jawo tsinuwa, udifal fi'lu ilaihi ma, sai aka mai da aikin gare su, sai zama kamar su ne suke tsinuwa ɗin. Saboda haka idan mutum ya yi fitsari ko ba haya akan hanya, abin da ya aikatan sai yake nuna kamar ya aikata abin da ya ja kansa tsinuwa. Saboda haka yasa a tsari na Larabci ya kunu la'inu bi ma'anar mal'unu, bi ma'anar mal'uni wa takdir ittaqul mal'un fa'iluhuma. Abinda Annabi ke cewa ku kiyaye aikata abin da duk mutumin da ya aikata za a tsine mar, duk wanda ya aikata za a tsine masa, ku daina aikata irin wannan. To sannan akwai riwaya da ta zo da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya almawarid, akwai magudanar ruwa, saboda abubuwa guda bakwai Annabi ya ƙirga su. Abubuwa guda bakwai ne suke jawo mutum tsinuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙirga su a cikin hadisai daban-daban, amma a wannan hadisin guda biyu Annabi ya ambata, wanda shine riwaya ta al-Imam Muslim. Wa laysa kullu dhillin yumna'u qada'ul hajati fi, ba kowace inuwa ba. Ai ka ji abin da Annabi ya ce, fi dhillihim, inuwar da mutane suke zama a ƙarƙashinta. Saboda haka idan aka samu a cikin daji a samu wata inuwa wanda ba mutane a gurin, saboda mutum ya biya bukatarsa a ƙarƙashin wannan inuwa, babu tsinuwa a kan shi. Domin malamai sun ce shi kansa Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin daji ya biya bukatarsa a ƙarƙashin inuwa. Wannan ya zo ta sharhin al-Imam Nawawi da ya yi a littafin Al-Majmu, kuma ya yi sharhi a Sahihu Muslim, waɗannan littafai guda biyu, Sharhu Sahihu Muslim a juz'i na 3 shafin 161, amma littafin Al-Majmu yana mujallar na biyu shafin 86. Kamar a Sharhu Sahihi Muslim ta amma la'anani fa kaza waqa fi Muslim. A riwaya ta al-Imam Abu Dawud, ittaqul la'inaini, Maimakon ittaqul la'anaini, ittaqul la'inaini, kuma riwaya biyun dukkan su ingantattu ne daga manzon Allah. Al-Imam al-Khattabi ya ce abin da ake nufi billa'inaini al-amraini al-jalibaini lil-la'ani al-hamilaini nasa alaihi wadda yana daga cikin abin da yanzu yanzu zaka ji an tsine wa mutum, mutum yayi ba haya akan hanya, babu shakka yanzu ne in wani bai tsine mar ba wani zai tsine masa. To hadisin yana da riwayoyi, sannan lokaci yayi za mu sake karanta shi a sati na gaba insha Allah, sai mu yi sharhi daga nan. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل سعرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب.